Littafin ya taimake ka wurin fahimtar Alkur'ani ba, sunan wannan littafin jarida, tatsuniya. Idan za ka karanta tatsuniya ya taimake ka wurin fahimtar Alkur'ani, madalla da wannan tatsuniyar. Amma ainihin littafi na gaskiya da gaskiya shine Alkur'ani. Dukkan al'amura yana kaiwa yana komawa ne na ilmomi, yana komawa zuwa ga Alkur'ani. To amma ga Ƙur'ani har yau har gobe karanta shi ake yi, amma mutane sun kasance sun samu rauni. Yayin da Alƙur'ani yake ce ma mutane: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Ƙur'ani ne ya kasance yake gaya ma manzon Allah, manzon Allah ya gaya ma al'umma gabaki ɗaya kowa ya bari gane-gane. To gane-ganen kuma bai yiwuwa sakamakon irin zamanin da muka kasance muka riski kanmu a ciki. Zamani ne na sharrun ma la budda. Zamani ne wanda yake ya kasance Allah ya hane mu da barin ƙarya. Allah da bakin shi ya kasance buɗe baki ya ce: "Ala la'anatullahi alal kazibin." Har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara takidi a bisa abin da Alƙur'ani ya faɗi: "Rubba qari'in yaqra'ul Qur'ana wal Qur'ana yal'anuhu." Mutum yana karanta Alƙur'ani, amma Ƙur'anin kuma shi ke tsine masa albarka. Duka dai ala ayyi halin mun samu rauni cikin tafiya ga abin da risala ta zo mana da shi, amma Allah kulin wallahi innal fadla biyadillahi yutihi man yasha'u. Sai Ubangiji subhanahu wataala, dama da wilaya da ita da risala wani abu ne wanda yake ba sa rabuwa. Ita risala ita ce wadda mutanen duniya gaba ɗaya suka sani, amma wilaya ba kowa da kowa ya santa ba. Don haka sanin waliyi yake da matuƙar wahala, amma sanin Allah bai da wahala. Sai ku kwana ku tashi da waliyi baka san shi ba, saboda sanin Allah ya fi sauƙi akan sanin waliyi. Amma da risala da wilaya ba sa rabuwa. Idan ya kasance ka ɗauki wani abin misali, da'iran wilaya ta fi da'irar risala. Dukkan wani manzon da aka aiko shi akan mashi iyaka, amma wilaya ba a yi mata iyaka. Kuma da yawa a baɗinance wilaya tana gaba da risala. Dukkan wani manzo, manzantaka, wala takun nubuwatun muktasaba walau raqa ala khair ala Aqaba, bal zaka fadlullahi yutihi man yasha'u wahibul minan. Risala ba a neman sa, ba za ka ɗauki tasbi kai ta roƙon Allah, Allah ka sanya in zamo annabi ba, bai yiwuwa. Ba za ka yi ta karatun Ƙur'ani, Allah ka mai da ni manzo ba, bai yiwuwa. A'a, wani abu ne wanda yake ya kasance ganin damar Allah ne kawai, in ya ga dama ya zaɓe ka ka zama wali mursan ba annabi, sai ya dinga sauke maka wahayi. Amma fa abin da ake so mutane su gane, wal maziyatu la taqtadil afdaliyya. Duk inda ya kasance aka ce an zaɓe ka, ba yana nufin kafi ba ne, ba yana nufin cewa kafi ba ne. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wali ne, wali ne, walitaka ce wadda yake Allah baya sifantuwa da sifa na annabta, nubuwa, amma Allah yana sifantuwa da sifa na wilaya. Dukkan wani wali da kasance ka san shi, shi ba shi ba ne wali, shi sunansa ismul fa'il, ismul maf'ul. Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam shine akbaru, shine ake kiransa na'ibul fa'il sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance ya duki kirjinsa a bisa matsayin da ya kasance ya hada tsakanin wilaya da annabta da risala, sai ya ce: "Kuntu nabiyyan mursalan wa Adamu bainal ma'i wa dini, bal la Adamu walal ma'a." Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne ake kiransa tahadda. Shi tahadda ana kwaikwayonsa a wajen Allah ne. Kaga Allah subhanahu wataala ya tahadda, buga ƙirji. Shi ne aka ji Allah yana cewa: "Qul huwallahu ahad." To wannan shi ne ake kiransa tahadda kenan. Allah yana buga ƙirji. Duk inda aka ga ya ce inna nahnu kaza, inna nahnu kaza, a wannan yana ba da labari ne a bisa nunul azmati, amma tahadda, buga ƙirji, shine qul huwallahu ahad. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tahadda irin nashi: ni na annabi ne, manzo ne, na san cewa ni manzo ne, ba annabi ne, tun Adamu yana tsakanin ruwa da taɓo, tun ba taɓo ba ruwa, tun ba al'arshi ba kursiyu ba saman bakwai ba ƙasan bakwai ba aljanna ba wuta ba komai ba komai, sallallahu alaihi wasallam.
Na san cewa.